Gwada muna yaran mu, ɗiyan mu 'yan makaranta waɗanda aka yi abducting a makarantarsu da ke Maga. Muna tabbata ma uwayen yara da al'ummar jihar Kebbi cewa waɗannan yaran an same su, kuma lafiya lau aka same su. A yaran suna hanya zuwa nan Kebbi. Kuma muna ƙara gode ma shugaban ƙasa, Sanata Bola Ahmed Tinubu, President of the Federal Republic of Nigeria, da kuma jami'an tsaro, musamman DSS, police, army, civil defense da dai sauran duka jami'an tsaro waɗanda suka kama suka amshi umarnin shugaban ƙasa na tabbatar da cewa waɗannan yaran an amso su. Kuma information da aka gare mu, yaran nan suna cikin ƙoshin lafiya kuma suna bisa ga hanyar zuwa. Mun ga aika ɗauko uwayensu, saboda gobe in Allah ya gwada muna suka iso nan Birnin Kebbi, za a yi muna formal handing over. Mu kuma za mu gabatar da waɗannan yara ga uwayensu, a maishe su gida su koma cikin iyalinsu. Wannan shine makasudin wannan. Kuma mun bincika na koda an biya kuɗin fansa ne. To, information da aka bamu cewa ba a biya kuɗin fansa ba aka kama su. Mu dai gwamnatin jihar Kebbi, mu dai mun ba da ko kobo ba. Saboda haka kuma su waɗannan jami'an sun tabbata mana cewa su ma ba da kuɗi suka je karɓi waɗannan yaran ba. Saboda haka muna yi musu godiya da irin ƙoƙari da ƙwazon da an ka nuna na bi hanyar da ta dace bisa ga umarnin da shugaban ƙasa ya ba su a samu yaran nan, kuma a samu su cikin ƙoshin lafiya. Kuma an gaya mana cewa yara suna cikin ƙoshin lafiya. To, shine wannan makasudin muka ga ya kamata mu faɗa ma al'ummar jihar Kebbi da kuma Najeriya gaba ɗaya, domin kowa shi san ga halin da ake ciki. Yau rana ce ta farin ciki gare mu, da mu da uwayen yara da kuma al'ummar jihar Kebbi da Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum.